Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Nasir Ado Musa Nasiru Sunna ya yi tsokaci a game da maganganun da babban shehun Izala ya yi, wato Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya yi a game da Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Idan ba a manta ba, a ɗan satuttukan da suka wuce, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya fito ya yi wani bayani game da abin da ya ce ya faru tsakaninsa da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi na tattaunawa a game da shin tsakanin daren haihuwar mu Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato daren Maulidi, da daren Lailatul Qadari, wanne ne ya fi wani? Inda shi Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya ce daren Lailatul Qadari ya fi daren Maulidi, inda shi kuma Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya ce daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadari, tunda daren Maulidi shine daren haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya yi tattauna, ya yi bayani sosai a kan yacce tattaunawarsu ta kasance, wanda ina a wannan tasha tamu mun kawo ma wannan tattaunawa. To a yau insha Allahu Sheikh Nasir Ado Musa ya yi cikakken bayani game da abin da shi Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya tattauna, wanda ya ce sun yi da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken bayanin da Sheikh Nasir Ado Musa ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wata rana muna cikin tim na Amirul Hajji na ƙasa, ni ina ciki, Sheikh Abdullahi Balalau na ciki, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir yana ciki, Sheikh Dahiru Usman Bauchi na ciki, Sheikh Sharif Ibrahim Sale na ciki, da wasu dai manya-manyan malaman ƙasar nan. To sai jirgi zai tashi na farko a Sokoto. To a ƙa'ida idan jirgin farko zai tashi zuwa Saudi Arabia, wa'inda duk suke cikin wannan government delegates ko suke cikin tim na Amirul Hajj, to akan gayyace su su je su halarci tashin farko na jirgin. To jirgin a Sokoto zai fara tashi, kuma sai aka gayyace mu, aka ɗauke mu duk gaba ɗayan malaman nan da na ambata, sai aka ɗauke mu daga Abuja zuwa Sokoto a jirgi ɗaya. To da muka sauka a jirgi, kowane malamai guda biyu sai aka haɗa su mota ɗaya. Ni sai aka haɗa ni mota ɗaya da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yana gaba, ni kuma ina sit ɗin baya, wani hadimin shi yana kusa da ni. Sai ya waigo ya ce, "Liman, liman, yan izala." Na ce, "Allah ya taimaki shehi, Allah ya taimaki shehi."
Ne mai tsokana. Allahu akbar.
Ya ce, "Laifin da ke tsakaninmu da ku guda ɗaya ne tak, kafirta mutane." Na ce, "Akaramakallahu, ai mu ba ma kafirta kowa." Ya ce, "A'a, kuna yi." Ya ce, "To akaramakallahu, ga tambaya." Na ce, "Sai Allah ya nufa ne karatu a gabanka, na karanta Mukhtasar Khalil, na karanta Lawali da Sani. Bayan na karanta har muka zo babin ridda, inda mai Muktasar ya ce arriddatu kufrul muslim. Sai na hau kan mumbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai na buɗe shafin nan na babin ridda a Mukhtasar Khalil, na riƙa karantawa: wa man idda'a annahu yuha ilaihi wa in lam yudda'i nubuwa fa huwa kafirun. Duk wanda ya da'awar annabci, ko da bai ce shi annabi ba ne, kafiri ne. Sai na ce, jama'a, kun ji wannan babin? Suka ce mun ji. Kun ji wannan babin? Na ce, to babban malami na na fiƙi wanda ya karantar da ni, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya karantar da ni wannan gurin. Na ce, yanzu aka rama kallahu, in ne wannan na yi laifi? Ya ce, ba kai laifi ba, amma ban ce ka ce ma kowa kafiri ba.
Allahu akbar.
Muna cikin mota ɗaya muke wannan. Kaga ba wani rikici ko faɗa ko damuwa.
أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau cikin yardan Allah da ikonsa, insha Allahu za mu gabatar da takaitacciyar tsokaci game da jawabai na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, musamman a fannin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, wanda ya yi gabatar da wa'innan jawabai game da janabin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Amma a cikin wannan jawaban akwai hira da kuma wato munakasha na ilimi kamar yadda yake ba da bayani, wanda wasu daga cikinsu za mu ɗan yi zigza a kayansa. Dalilin wannan saƙon, kamar yadda 'yan uwa suka gani na ɗauko wannan bidiyo nasa na saka, akwai ainihin abin da muke nufi a cikin wannan saƙon. Wannan saƙo ba raddi ba ne, ba za mu ce mata raddi ba, hasali ma sai dai mu ce saƙon da Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun yake so ya isar, za mu yi ƙoƙari mu isar wa al'umma. Sannan kuma saƙon da Maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yake so ya isar, za mu isar da ita a cikin wannan saƙo na wannan bidiyo. Idan ba manta ba, kwanakin baya akwai ɗaya daga cikin manyan malamai na Kano, a Malam Abdulwahab Abdallah, ya yi saƙo makamanciyar wannan, wanda a cikinsa akwai fikira da tunani. Mun ɗauki wannan saƙon, mun ƙara tafsilinsa, mun yi taudihinsa domin al'umma su fahimci wannan lokacin. Idan ba mu manta ba, jiya Juma'a muka gabatar da zikirin Juma'a a gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi na cikansa shekara 99 ko kuma shekara 100, kamar yadda ruwaya ya zo guda biyu. Wannan inganci na cewa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kai wannan shekaru a matsayi na musulunci, ya cika karni guda sukutum, kamar yadda Shehu Atiku yake faɗi a yaban Shehu Tijjani radiyallahu anhu: fa karnu guda ku an baka 80 shekarorinka, daɗin 20 a bayan ka, a ila akhiri ma kala. Allah saka masa da alkhairi, Allah kara masa yarda. To alal hakika saƙon ma'anan na farko, 'yan uwa kada su mana mummunan fahimta. Sako ne na farko yanda shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun yake yin kira ga dukkanin masu da'awa, musamman wanda suke da'awa a ɓarayin izala, da'awa na cin mutunci, da'awa na tozarta malamai, da'awa na wato yin tsalle a haukan katanga, ko kuma neman suna, ko da'awa wanda yake raba kan musulmi. Wanda dalilin wannan shine dukkanin wannan kissan da ya kawo, wanda wannan maganarsa insha Allah za mu zo da wajen, kuma magana ne wanda yake mai muhimmanci musamman ga irin shehunanmu, jagororinmu wanda suke raye da wanda ma suka bar duniya, wanda duka wannan abin shi ya sabbaba rashin haɗin kan musulmai, shi ya sabbaba rashin zaman lafiyar musulmi, wanda daga nan ne kuma sai kaga abin hatta kai ga an tsallake an je ga yanda kuma zai zamto abu ne wanda yake mai haɗari. Sannan na biyu, ya nuna irin yadda kyakkyawan alaka yake faruwa tsakanin Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da malamai daga cikin izala ko wahabiyya, wa'inda ba su yin abu na neman tunzurar da jama'a ko zagin waliyan Allah, sukan isar da saƙonsu ne kawai su gabatar da izalansu. Wannan ba laifi ba ne, za a zauna, za a haɗa alaƙa, za a mutunta juna. Amma ya kawo munakasha na ilimi kusan guda biyu, shine kamar tattaunawarsa da Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi game da fifikon daren haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daren Maulidi, akan daren Lailatul Isra'i. Sannan kuma ya kawo mas'ala wacce ta shafi at-takfir, shin maganan wahabiyawa ko izala suna kafirta musulmi, wanda ma ya kawo ta. Na ƙarshe shine mas'alar Salatul Fatihi da Salatul Ibrahimiyya. To wannan yasa insha Allahu za mu bibi wannan mas'ala guda uku a cikin wannan tattaunawan, amma ta hanyar da ya dace tare da dukkanin girmamawa. Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun yana daga cikin wa'inda tsakani da Allah idan za ka yi adalci, malami ne, ɗan izala ne, amma kuma karantarwarsa tana cike da ban sha'awa da ban al'ajabi, domin ba za ka taɓa jin muryarsa akan zagin wani malami ba. Hasali in ba manta ba, a lokacin siyasa an samu wasu matsala tsakaninsa da wasu 'yan uwansa 'yan izala, wasu sun ci mutuncinsa, wasu sun tozarta shi, amma sai gashi da ƙarshe shi da kansa yake neman yafiyansu, wasu ma suka yi ta kuka domin suna kyautata mu'amala tsakaninsa da su, kuma bai mayar musu ba. To wannan gaskiya abu ne wanda yana da kyau Wasu malamai wanda suka ɗauki wani hanya na daban su ɗauki izina ga wannan. Amma kafin mu je, barin saka aji daga bakinsa game da wasu saƙo da shi ya isar na jan hankali ga 'yan uwansa 'yan izala da kuma ma wa'inda ba 'yan izala ba, domin a yi amfani da wannan saƙon. Kafin nan kuma mu shiga ga matsala wanda ita ce babban abin da muke nufi a cikin hadafinmu, da wasu abubuwa wanda muna ga kamar shi ma wato malam yana da buƙatan mu ɗan hangar da shi wani abu wanda wannan ba laifi ba ne, kamar yadda shi ma ya nuna kamar yayi a cikin tattaunawansa. Allah ya taimake mu. Na'am.
To irin wa'innan dattijai, do Allah, ni ba ina musun hanyar da yake a kai ba. Ni in an tashi lissafa jagororin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya, to da izinin Allah ba zan wuce na kaza ba. To amma dai ni ba ni da ra'ayin in an zo da awa kiran wasu zuwa a nuna abin da suke kuskure ne, a riƙa kira zuwa ga cin mutunci da wulakanci ko aibantawa. Wanda duk kake ma haka ba yanda za a iya fahimci karantarwar da kake yi.
Allahu akbar. Na'am. A nan wato wasu magana ne ya gabatar a cikin sakan 40 wanda duka su suka janyo wannan tattaunawar. Lokacin da ya ga wasu daga cikin yara masu gigiwa sun tasamma dirakan bayin Allah manya-manyan managarta, suna kafirta su, suna musu zagi uwa ta uba, suna cin mutuncinsu. Wannan yasa ya gabatar da wannan saƙon da yake ciki. Amma babban abin da yake nufi shine lallai da'awa zuwa ga izala ba haramun ba ne a Najeriya. Da'awa zuwa ga Qur'aniyya ba haramun ba ne a Najeriya. Da'awa zuwa kowane aƙida. Idan ba mu manta ba, hatta Boko Haramun an ba ta daman ta gabatar da da'awa sai lokacin da suka zamto da'awarsun ya tsallake yanda ita gwamnati ke ganin ya wuce haddinta. To ashe a Najeriya duka wannan ba laifi ba ne. Hasali hatta a musulunci Ahlul kitabi ana ba su dama ku fito sahar da'awa idan da ilimi ne, idan tattaunawa ne na mutunta juna, idan tattaunawa ne wanda ba zai gabatar da gaba ko makamantansu ba, wannan ya halatta. Ba laifi ba ne in tashi na naƙadi wa Ibn Taymiyyah, ba laifi ba ne na yi naƙadi wa Albani, ba laifi ba ne na yi naƙadi wa Jafar, ba laifi ba ne na yi naƙadi wa Sheikh Abubakar Gumi da makamantansu. Amma abin da ya samar da duk wa'innan fitintunu shine zaka gani idan ka koma gaba Ibn Taymiyyah yana yin naƙadi wa manyan malamai irin su al-Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu, yana yin naƙadi wa irin su al-Imam Ahmad ibn Hanbal, balle wasu daga cikin jagororin sufaye, naƙadi ma wanda zaka ga wani an musu kaman ba adalci a cikin sa. Amma abin da zai baka mamaki, wanda ya zo kasansa ko da irin su al-Imam Suyuti ko al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, sai kaga idan suka yi wa Ibn Taymiyyah naƙadi na ilimi, wannan naƙadin sai ya haifar musu da kiyayya da gaba tsakaninsu da wasu daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah. Wannan haka ya faru a wannan zamanin. Duk wanda yake bibiyan karatunmu, ba yanda za ka ɗauko yanda da ka ji na zagi Abubakar Gumi ko na kama sunansa na masa magana na rashin ladabi. Wannan saboda ba abin da aka karantar mana ba ne. Na farko ya tsufa, na biyu kuma duk abin da za ka faɗa a kansa bayin Allah na gari sun riga sun faɗa. Hasali in magana ilimi ne, wasu sun zauna sun tattauna da shi, sun ƙure shi, sun nuna mai kuskurensa, ya gyara kuskurensa. Idan ma ba wani abu ne ba, duka wannan abin ya riga ya gabata. To menene burgewa a yau in ɗauko in ce kaza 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 kaza? To amma sai ka gani saɓanin da wasu suke mu'amalantar mu da shi kenan. Zaka ga kamar misali a wannan zamanin akwai wani wanda ana masa kallo kamar mutum nagari, ya cika duniya da nuna shi mutum ne mai son zaman lafiya, shi kaza ne, shi kaza ne, amma da ke ba dan Allah yake yi ba, zaka ga yana turo wasu su yi ta ɓatanci, su yi ta ɓarna, su yi ta ɓarna, yana tsaye a bayansu. Sai gashi nan kwanan nan ya sake wani rubutu wanda wannan rubutun ta nuna wa duniya jahilcinsa. Wannan rubutun ta nuna wa duniya abin da ke cikin zuciyarsa na munafunci. Wannan rubutun ta nuna wa duniya cewa wato bai cancanta ya zamto jagora ba, matuƙar ba ya canza kan abin da ke kai ba ne. Wanda wannan rubutu kowa ya gani, yanda kowane ɗalibin ilimi idan ya buɗe sai ya ga abin ɗauka. Wanda kwanan nan an gani yanda hannayen ɗaliban ilimi da dakatira suka dinga yawo a cikin wannan littafi wanda ya kasafi da suna hadhihi hiyal faida ko makamancin haka, wanda gabaki ɗaya abu ne na zalunci, abu ne ma wanda da yawa ma intihali ne daga cikin littafin wani wanda shi ma magabaci ne a cikin tafiyarsa, shi ɗin ma ya wuce kaman ba a yi shi ba, to shi ma haka zai wuce kaman ba a yi shi ba, matukan ba ya canza usulubi da tsari na isar da da'awa ba ne ba. To amma kamar Malam Sambo Yusuf Rigacikun Idan ka fito kai masa usulubi irin wannan, ka zalunce shi. Dalilin da yasa nake so da isar da wannan saƙon, wanda yanzu za mu ji irin uslubin da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayi daga bakin shi Malam Yusuf Sambo Rigachikun. Kafin nan sai na zo na isar da saƙon, sannan kuma sai dan tattauna matsalan a gurguje insha Allah. To wannan bidiyon mu na farko ya za mu je abin da shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun yake faɗi na.
Mota ɗaya. Ni sai aka haɗa ni mota ɗaya da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yana gaba, ni kuma ina sit ɗin baya, wani hadimin shi yana kusa da ni. Sai ya waigo ya ce, "Liman, liman, 'yan izala." Na ce, "Allah ya taimaki shehi, Allah ya taimaki shehi." Ya ce, "Laifin da ke tsakaninmu da ku guda ɗaya ne tak, kafirta mutane." Na ce, "Akaramakallahu, ai mu ba ma kafirta kowa." Ya ce, "A'a, kuna yi." Ya ce, "To akaramakallahu, ga tambaya." Na ce, "Sai Allah ya nufa ne karatu a gabanka, na karanta Mukhtasar Khalil, na karanta Lawali da Sani. Bayan na karanta har muka zo babin ridda, inda mai Muktasar ya ce arriddatu kufrul muslim. Sai na hau kan mumbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai na buɗe shafin nan na babin ridda a Mukhtasar Khalil, na riƙa karantawa: wa man idda'a annahu yuha ilaihi wa in lam yudda'i nubuwa fa huwa kafirun. Duk wanda ya da'awar annabci, ko da bai ce shi annabi bane, kafiri ne. Sai na ce, "Jama'a, kun ji wannan babin?" Suka ce, "Mun ji." "Kun ji wannan babin?" Na ce, "To babban malami na na fiƙi wanda ya karantar da ni, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya karantar da ni wannan guri. Na ce, "Yanzu aka rama kallahu, in ne wannan na yi laifi?" Ya ce, "Ba kai laifi ba, amma ban ce ka ce ma kowa kafiri ba." Muna cikin mota ɗaya muke wannan, kaga ba wani rikici ko faɗa ko damuwa. Sai ya ce mun, muna cikin magana, shi yana gaba ina nan, sai ce shi a fahimtar shi yana ganin daren maulidi
To kafin mu ci gaba a nan, a nan akwai wani abu da nake so na isar ma 'yan uwa.
ya fi
Ku kula da irin uslubi da ma'amalantaka irin ta Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun da kansa a irin mu'amalansa da mu'amalarsa da usulubin da yake gabatarwa ya tabbatar maka, kai da ka gani ka sani, ga hoton Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ga hoton shi a kusa, wanda idan shai bai jika da shi ba to ya haife shi sosai, ba wai haihuwar kusa ba. Domin a yau shehi ya cika karni guda, shekara 100 cif, wanda wa'innan su ne iyayenmu, wa'innan su ne shehunanmu, wanda ya kafa tarihi a duniya. Wannan tarihin wato tarihi ne wanda ba a same shi ba kafin shi, wanda ba mu tunanin zai iya maimaituwa, duk da ba abin da ya gagari Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wajen hidima wa Alƙur'ani wannan an yi fice, fannin ilimin tafsiri da shauransu. Amma ka duba yadda yake ba da dama wa Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun da yadda yake masa adalci. Ya juya ya kalle sai ya ce masa, kamar yadda shi yake faɗi, matsalar mu da ku ɗaya ne tak, shine kafirta musulmi, wanda duk wanda ka kafirta shi to abin da kake nufi kana halatta jininsa, kana halatta iyalansa, kana halatta ‘'ya'yansa, kana halatta dukiyansa, ka raba shi daga cikin musulunci. La'alla matsala ne ma ta ijtihadi, haka kawai za ka kafirta musulmi. Yace wannan ita ce matsalar mu da ku kadai, wanda kuma wannan kowa ya sani, abu ne ba zai buye ma kowa ba, haka ne wannan ya faru. Amma ku duba jawabin da shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya bayar, sai ke cewa, "A'a shehi, mu ba mu kafirta musulmi." Yace, "Kuna yi mana." Sai ce, "A misalin mu yanda muke kafirta musulmi, kamar ni ne in ɗauko littafi a Muktasar in karanta ar-riddatu kufrul muslim kaza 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 kaza, in karanta sai in ce shehi ne ya karantar da ni. To abin da nake so in sar." Sai shehi sai ya kame bakinsa, bai ci gaba da maganar da shi ba. Kun san dalilin da yasa shehi ya kame bakinsa? Na farko shine ba a yi wa mutum hukunci da abin da ba shi ne sakonsa ba. Kuma alkhairi ya ƙara tabbata, ya bambanta da karantarwar wasu wanda sun yi irin wannan. Idan muka duba Sama'ila Idris marigayi, wanda shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya san shi, ya saurari wa'azuzzukansa, ya zauna da shi.
Ba irin salon da Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun yace yake yi ba. A shi idan ya zo zai kama sunan Shehu Abdulkadir Jilani ya kafirta shi, ya kama sunan Shehu Tijjani ya kafirta shi, 'yan Tijjaniya kafirai, in 'yan siyasa ne ma yakan kama sunan fati guda ya ce kafirai. Misali, duka yana irin wannan abubuwa makamancin wannan. Wayannan ba zai ɓuya wa mutane ba, zai kama sunan wannan ya ce wane kafiri, wane kafiri, ga wa'azuzzukansa suna yawo. Wannan amma shehi ya yi mu'ayasha da su, ga irin su Malam Abubakar Gumi, wanda a wasu mas'aloli daban-daban ya zafafa, wanda shi da kansa ya taraju'i daga baya, ya ce wannan abin da ya gane kuskure ne. Na farko, kafirta masalatul fatihi, kin aure tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala, matsalolin rashin sallama tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan izala, rashin cin abinci da cin nama tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan izala, har aka raba kwata, wanda wasu matsaloli irin wayannan sun faffaru. Wannan abubuwan duka shi yana sane da su, amma sai ya kame. Saboda me yasa? Ba ka yi wa mutum hukunci da abin da ba aka yake ba. Yau da a ce shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya ce eh, ai ga dalilin mu na kafirtawa, na san da ya ji amsa a bakin Sautul Islam, da ya ji amsa a bakin Lisanul Faida, Maulana Sheikh Usman Bauchi, wanda da dukkanin musulmai sun karu da shi. To amma alhamdulillah, a iya nan da awan Maulana Sheikh Usman Bauchi da sauran kuma shehunanmu da wannan zamanin ya nuna cewa da'awa ta yi nasara. Irin kiran da da izala suke yi, irin yadda ake shigowa gari a rana ɗaya a kafirta, a raba aure, a raba 'ya'ya da iyaye, ya nuna cewa ya zo ƙarshe. Matukan Allah subhanahu wataala zai iya kawo jagorori a izala irin su Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, domin wannan usulubinsa da yanda ya faɗa, inda iya haka kawai izala suke, to malaman ɗariƙa su tashi su musu raddi, sun zalunce su. A ce kawai su ɗauko littafi su karanta far su kawo alkufur wanda yake amali, kafirci ne wanda yake na aiki, a ce aiki kaza takfirul amal, ba takfirul muayyan ba. Kawai ka ce muayyin ba, ka ce kawai a wane kaza ne, ka ce wannan aiki wanda ya aikata kaza kaza ne, iya wannan ka tsaya. To amma ba haka bane, kamawa suke su kafirta. Amma anan kamar yadda na faɗa, sako na farko shine ba daidai bane mu haɗe dukkanin malaman izala ko dukkan wanda suka amsa sunan izala mu ce dukkan hukuncin ku ɗaya. Dole za mu bambance na gaskiya, wantazul yawma ayyuhal mujrimun. Dole za mu bambance mu ce wa'innan ga yanda suke, wa'innan ga yanda suke. Domin idan har mutum bai yi itikadi da abu ba, bai kuma amsa da shi ba, ba za ka masa hukunci irin wannan ba. To a nan za mu tabbatar bayanin Maulana Sheikh Usman Bauchi ya ce matsalan mu da izala kafirta musulmi suke ko wahabiyya ko na makamancin wannan. Shi shehi yayi rayuwa da irin wannan. Misali Sheikh Abubakar Gumi, wato saƙon shehi ne. Misali shi Malam Sama'ila Idris, wanda shi bai kai shehi ba a shekaru da shauransu, da wasu wanda sun yi da'awa a baya, sai dai Allah ya gafarta musu, wasu ma sun faɗa sun zo sun bayyana, irin su CD Attahir da makamantansu. To amma abin da ke a nan shine, shin wahabiyawa suna kafirta musulmi kamar yadda Maulana Sheikh Usman Bauchi ya faɗa tare da dukkan girmamawa Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun? Gaskiya gaskiya wahabiyawa suna kafirta musulmi, gaskiya ƴan izala suna kafirta musulmi. Amma ba buƙata na in je in ɗauko ƙasar ɗin malam wane bane, ko wajen da malam wane ya ce, wannan yana da yawo a media, kuma abu ne wanda yake ma'alumin ne fil haqiqati bid darura. Duk wani wanda yake idan dai na rayuwa a wannan zamanin na jin harshen Hausa ya san abin da ya gabata a baya haka ake. Amma mu ba za mu maka hukunci da abin da kai baka kai ba. Abin da in ka duba da ka gani ga littattafai nan da yawa wanda duka wannan rabuwan kan ta ina ya samo asali. To idan muka koma za mu gani yanda shi Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, ban koma kan Ibn Taymiyyah al-Harrani ba, amma idan muka ɗauko shi Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab za ka gan shi da almajiransa kaca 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 wajaje daban-daban daban-daban yanda suke kafirta musulmi, suke ce wane kafiri ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Idan muka duba a nan a cikin Fathul Majid za mu gani a shafi na 190 da ka ga idan ka gani Ibn Abdul Wahhab irin sakonsa da irin abubuwan da suke isarwa, me suke cewa? Khususan idza Arfa anna urifa anna aksara ulama al-amsari al-yawm la ya'rifuna min at-tauhid illa ma aqarra bihi al-mushrikun. Abin da suke cewa shine idan mutum ya duba dukkanin malaman musulunci a yau jahilai ne, ba su san komai akan tauhidi ba. Duk malaman musulunci jahilai ne, musamman malaman zamanin nan. Abin da suka sani na tauhidi, tauhidin su ɗaya ne da kafirai. Ka ji wannan kalmar? Wannan shine mas'alar tun farko da aka ɗauko ta da kalmar tauhidin nan aka fake aka rushe musulmai gabaki ɗaya. Daga ciki sai suke cewa wa ahlu Misra kuffar, Duk mutan ƙasar Misra kafirai ne. Kakab mutan ƙasar Misra. Misra suna da sama da mutum miliyan 100 da wani abu, wanda su ne wato masdari na ilimi na musulunci. Amma an ce wa ahlu Misra kuffar, duk mutan garin Misra kafirai ne. Saboda me yasa? Ba wahabiyawa ba ne, ba su yi da'awar wahabiyya ba. Li'annahum ya'buduna Ahmad al-Badawi, domin abun bautan su ba Allah ba ne, Ahmad al-Badawi shine shehin su, su suke bauta masa. Wa ahlul Iraq wa man hawlahum ka ahli Umman kuffar, mutan Iraki kakab kafirai ne, mutan Umman ma kafirai ne dukkaninsu. Li'annahum ya'buduna al-Jilani, dukkaninsu suna bautawa Sidi Abdul Jilani ne. Wa ahlul Sham kuffar, mutan kasan Sham, Syria, duka kafirai ne. Li'annahum ya'buduna Ibn Arabi, dukkaninsu suna bauta ma Ibn Arabi ne. Wa kadhalika ahlu Najd wal Hijaz wa ahli Yaman, duka wa'innan fa an nuna duka kafirai ne qabla zuhuril wahabiyya, kafin wahabiyya ta bayyana. Wannan idan ka koma zaka gani suna faɗi a cikin wannan littafin su. Idan ka dawo baya da ka ɗauko littafin nan na Ahmad Bashmil, Kaifa Nafhamu Tauhid, me yake cewa? Yana cewa Abu Jahlin wa Abu Lahbin aktharu tauhidan wa akhlasu imanan min almuslimin alladhina yaquluna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yace da Abu Jahal babban makiyin Annabi, da Abu Lahab wanda Alqur'ani ya masa tsinuwa da zagi da surori, yace kai sun fi imani, sun fi tsarkake Allah, sun fi tauhidi. Yanzu har Abu Jahal na da tauhidi? Yanzu har Abu Lahab na da tauhidi? Sun fi tauhidi, sun fi musulman da suke tawassuli da Annabi. In musulmi zai ce Allah kamun kaza dan Annabi Muhammadu, to bai kai Abu Jahal imani da tauhidi ba, bai kai Abu Lahab imani da tauhidi ba. Duk yarda da Allah da kai, salloli biyar da kake yi, haddan Alkur'ani da kake da shi, hadisin da ka karanta, yanda kake neman yaban manzon Allah da shauransu, duk wannan abin bai da amfani, domin tauhidin ka Muhammad ibn Abdul Wahhab bai da shi ba. Akan wannan kawai idan ka ɗauko Kaifa na Muhammad Tauhid da ka samu shafi na 16 a taƙaice zaka ga wannan magana. Idan ka sake komawa gaba, Kannuji, Alkannuji shi ma ya faɗa a cikin littafinsa. Idan ka ɗauko littafin Addinin Khalis, afwan, zaka ga Alkannuji shafi na 160 yana cewa as-sahihu anna shirka innama waqa min Hawa faqat dun Adam. Misali wannan koko dai wato mun sauka kan maudu'in mu idan muka kawo maganan shirka ta Sayyidatuna Hawa. Amma idan muka koma Kannuji din a cikin Addinin Khalis a shafi na 140 zaka ga yana cewa taqlidul mazahibi min ash-shirki, mutum kawai kace kai dan malikiya ne, kai mushriki ne. Anan hatta shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun mushriki ne kenan zai fito a bayanin Kannuji. Hatta shi wake da suna Sheikh Sama'ila Jingir ko shi ma mushriki ne kenan. Hatta shi Gumi shi ma a wannan bayanin, domin dukkaninsu suna kallada cewa su malikawa ne. To duk wanda ya ce shi ba maliki ne, kawai shi ma mushriki ne, kawai dan ka ce kai ba maliki ne. Duk wanda ya ce shi ba hanbali ne mushriki ne, duk wanda ya ce ba shafi'i ne mushriki ne, duk wanda ya ce kaza mushriki ne. Wannan fa shine farko farkon da'awar wahabiyya. Idan muka sake koma gaba wanda littafin da zan kawo na ƙarshe, zaka ga akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malaman jami'a al-islamiyya wanda shi ma faɗa cikin littafin sa al-Majmu'ul Mufid min Aqidati Tauhid, wato shine Ali ibn Muhammad ibn Sayyan, ɗaya daga cikin malamai ne yana karantarwa a jami'a al-islamiyya na garin Madina. Wata ma har masallacin Annabi na shiga ya zauna a matsayin malami na wahabiya zai bada karantarwa. Amma me ya faɗa littafin sa? Ayyuhal muslimuna, ya ku musulmin duniya, la yanfa'u islamukum, musuluncinku ba zai yi amfani ba, illa idza a'lantumul harbal ashwa, har sai kun tabbatar da kun haɗa dundun yaƙi mai runduna mai ƙarfi, ala hadhihi turuq sufiyya, ku yaƙi dukkanin ɗan ɗariƙa, duk wani ɗan ɗariƙa musulmi. Kai in ka ji an ce ni ɗan ɗariƙa kafiri ne, to wannan kar ya baka mamaki. Kai ma da baka yadda da kafirci na ba, ko ka yarda ko baka ɗauki makami ka zo ka yaƙe ni ba a wajensu, to kai kafiri ne, musuluncinka kuma ba zai amfani ba. Faqadaitum alaiha qatiluhum qabla an tuqatilu yahuda wal majus, ku yaƙi ƴan ɗariƙa, ku yaƙi sufaye kafin ku yaƙi Kirista da majusawa. Wannan maganganu ne suna nan a cikin littattafai wanda an takaita ne. Amma duk wanda ya bibiyi wato tattaunawa da muka yi a mai suna Manhum Ahlus Sunna wal Jama'a, su waye Ahlus Sunna wal Jama'a, mun buɗe babi ɗaya tak wanda ya fitar da wahabi a cikin Ahlus Sunna na kafirta musulmi, tsakanin da wani malami daga ƙasan Kamaru wanda mun yi a lokacin a menene, amma dai ina ta akwai a shafi na wanda muka yi su wane ne Ahlus Sunna, tare da wani malami Shu'aib Moha. Muka ɗauko hatta kawai cin maciji in kai za ta ma kai kafiri ne, kaza kafiri ne, kaza kafiri ne. Wannan shine babban matsala kamar yadda Maulana Sheikh Usman Bauchi faɗa. Amma Allah ya sani.
Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun da ire-irenka wanda ba ku yarda da wannan aƙidan, ba ma muku hukunci da wannan maganan. Allah ya taimake mu. To anan abu na gaba shine, bayan wannan jawabin akwai magana wanda Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya fara bayani, shine lokacin da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya suna cikin tafiyan sai ya kawo masa wani ardi game da maganar Maulidi, wanda insha Allah yanzu zamu ji wannan magana. Amma kafin mu wuce nan, ko kaɗan kar musulmi ya dame shi idan wani daga cikin Wahabiyawa ya kalle ka ya ce maka kafiri, idan wani daga cikin Wahabiyawa ya kalle ka ya ce maka mushriki, ko menene ba Wahabiya zai gaya maka, idan dai kalma ce ta batanci, to matukan ka san tsakaninka da Allah wannan kare ya daga maka hankali, domin ya gaya mu wanda suka fika, ya gaya mu wanda suka fika ikhlasi. Maganan kuma neman shan jinin musulmi, wannan duka shine abin da ya haifar har yau, har yau da awansu kenan, har yau da awansu kenan, wanda wannan da yawa yasa wasu suke ta ridda, wanda mas'ala ce wacce da ana kallon ta karama, amma yanzu babban mas'ala ce, wanda insha Allah akwai kira mai muhimmanci ƙarƙashin kiran shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun da ire-irensa. Duka za mu gabatar da wannan kiran a ƙarshen saƙonmu in Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara. Na'am, bari mu je ga maganan gaba da shi yake gaya masa. Na'am.
Daren Lailatul Qadar girma da mahimmanci a gurin Allah. Ni da shi ba muke wannan magana. Sai na ce to akramaka Allahu, akwai hujja? Sai ce ‘yan izala kenan, ‘yan izala kenan. Na ce domin shi daren Lailatul Qadari Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadari, inna anzalnahu fi lailatul mubaraka fiha yufraku kulli amrin hakim amran min indina.
Bari dawo da wannan bidiyon daga farko saboda batun daren maulidin nan ya fito gabaki ɗayansa.
Mota ɗaya.
Na'am.
Ni sai aka haɗa ni mota ɗaya da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yana gaba, ni kuma ina sit ɗin baya, wani hadimin shi yana kusa da ni. Sai ya waigo ya ce, liman liman yan izala. Na ce Allah ya taimaki shehi, Allah ya taimaki shehi.
Ne mai saukana. Allahu akbar.
Ya ce laifin da ke tsakaninmu da ku guda ɗaya ne tak, kafirta mutane. Na ce akramakan lahu, ai mu ba ma kafirta kowa. Ya ce a'a kuna yi. Ya nace to akramakan lahu ga tambaya. Na ce sai Allah ya nufa ne karatu a gabanka, na karanta Mukhtasar Khalil, na karanta Lawali da Sani. Bayan na karanta har muka zo babin ridda, inda mai Muktasar ya ce arriddatu kufrul muslim. Sai na hau kan mumbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai na buɗe shafin nan na babin ridda a Mukhtasar Khalil, na riƙa karantawa wa man idda'a annahu yuha ilaihi wa in lam yudda'i nubuwa fa huwa kafirun. Duk wanda ya da'awar annabci ko da bai ce shi annabi bane, kafiri ne. Sai na ce jama'a kun ji wannan babin? Suka ce mun ji. Kun ji wannan babin? Na ce to babban malami na na fiƙi wanda ya karantar da ni, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya karantar da ni wannan guri. Na ce yanzu aka rama kallahu in ne wannan na yi laifi? Ya ce ba kai laifi ba, amma ban ce ka ce ma kowa kafiri ba. Muna cikin mota ɗaya muke wannan, kaga ba wani rikici ko faɗa ko damuwa. Sai ya ce mun muna cikin magana, shi yana gaba ina nan, sai ce shi a fahimtar shi yana ganin daren maulidi ya fi daren Lailatul Qadar girma da mahimmanci a gurin Allah. Ni da shi ba muke wannan magana. Sai na ce to akara makallahu akwai hujja? Sai ce ‘yan izala kenan, ‘yan izala kenan. Na ce domin shi daren Lailatul Qadar Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatul mubaraka fiha yufraku kulli amrin hakim amran min indina. Na kawo mai wa'innan guraren.
Na kawo wasu hadisai da zan iya tunawa wanda suka yi magana akan daren Lailatul Qadr. Na ce to akramakallahu, kai kuma kawo mun hujja da ta nuna mahimmancin daren Maulidi a Alƙur'ani ko hadisi. Sai ce mun gawa aka saukar da Alƙur'ani? Na ce ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce to a wani dare? Na ce daren Lailatul Qadari. Ya ce to inda ba a aiko Annabi Muhammadu din ba, an samu Alƙur'anin da daren Lailatul Qadar? Na ce to akara makallahu, wannan hujjar da ka faɗi, akwai wani babban malami magabaci da yake da irin wannan ra'ayin naka?
Shehi.
Sai sake waigowa ya maimaita min wannan kalma, 'yan izala kenan, 'yan izala kenan.
Shehi.
Ba daɗewa sai muka isa masauki.
Shehi.
Wannan magana ni ban san suna rikodin ba, sai daga baya wata rana a nan riga cikin sai na ji ƙasar ɗin. Cikin ku ba wanda ya taɓa ji? Ba wanda? Ga wani ya ce ya ji.
Babu.
Ina fata kun fahimci wannan. A cikin tattaunawa wannan da muke da shi akwai wani cin
To anan alhamdulillah, Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, ci gaba da jawabin da yake bamu na cewa sun tattauna da Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Daga ciki shehi radiyallahu anhu, kamar yadda ya faɗa, suna tafiya a moto, shehi sai juya yake ce masa, ni a wajena daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadri, in ji shehi. Sai shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun sai yake cewa, sai wa shehi wai tambaya guda biyu. Tambaya na farko, ya kawo ayoyi: Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta al fajr. Sannan ya kawo ayoyi irin na fi lailatin mubarakatin inna kunna munzilin. Ya kawo aya na cewa fiha yufraq kullu amrin hakim amran min indina. To wayannan ayoyin sai a yanda ya faɗa sai ya karanta wa shehi cewa to shehi, daren Lailatul Qadri fa ga wayannan ayoyin. Sannan abu na biyu sai tambayi shehi, sannan da kace daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadri bayan wannan ayoyin, sai shehi ya ce to ai in tambaye ka mana, in ban da samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa da ya san daren Lailatul Qadri? Anan shehi sai ya bashi amsa da wannan uslubin. Shi kuma sai ce shi to a maganar da ka faɗa nan, shin akwai wani magabaci? Kana da wani magabaci da ya faɗi wannan kalmar? To anan ya laita na sai bamu ji ƙarashin jawabin shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ba. Sai ya ce ashe ya ce ‘yan izala kenan, ‘yan izala kenan. To abinda na fahimta nan, abinda zan iya cewa, zan ce na so a ce Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya ƙarasa mana mu ji irin amsan shehi akan wannan abin, don mu ma mu ƙaru da ilimi. Sannan kuma na san a matsayina na almajiri, ni kaina ba zan ɗauko mas'ala mai girma kamar wannan, sannan kuma a kawo min ayoyi na yi shiru ba, balle gangaren irin Maulan Sheikh Usman Bauchi. In ma ya zama Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya manta amsan da shehi ya bashi, wajen isarwa bai isar mana ba, ko kuma ya zamto dalili yasa ba wannan ne maudu'insa ba yasa bai faɗa mana ba. Amma abin da yake a nan wajen shine maganar shehi tana nan akan layi, duk kuma zan amsa su, saboda ba burinmu mu yi raddi bane ko martani. Don in kun kula da irin yanda shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun yake gabatar da makalarsa, wallahi da haka ake tattaunawa, da ba abin da zai kara wa musulmi sai soyayya da girmama juna da kyakkyawan alaka. Domin dukkanin wanda na gani su suka saka bidiyon a shafi daban-daban, amma za ka ga iya yabo ake masa, ba wanda ya ji an yi wani abu na rashin kunya ko ɓatanci ko raini, wanda duk da cewa a yi irin mukaminsa da girmansa a wahabiya zai iya cewa da he ya yi ɓatanci sai ya yi kaza ya zamo an ƙara girmama shi, amma bai wannan ba. Mashehi Ɗahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, ina kuma ga wanda zai yi taɗawuli ya kalli irin Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ko kuma ya wuce kan Shehu Tijjani, kan Saqad Jilani, kan waye kan waye, burinsa kawai dan yana so ya ɗaukaka ko ya suna, ya kafirta su, ya halatta su wa duk wanda ya ga yana bin shi, yi kaza yi kaza, don da wannan za a ce masa ka kara sunna. Ba haka bane ba. Ai Allah ya faɗa, ko kafirai ba da haka ake musu usulubi ba. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi Fa yasubullah adwan bighairi ilm. Ba a zagin gumaka ma, balle ka zo ka zama wa'inda musulmai ne sun yi shekaru cikin musulunci, ka tsitsine musu, ka zazzage su don kawai kai da wannan ne za a ciyar da kai. Wannan kuskure ne. Kuma alhamdulillah gashi a cikin wahabiyar nan ba a fishi suna ba, a fishi me ba, duk da wannan kyakkyawan usulubin. Abin da yasa nake wannan kira shine, wannan shine hanya mafi sauƙi da musulmi za su samu haɗin kai, shine hanya mafi sauƙi da kowa zai gane matsayin da yake, kuma za a gane ilimi. Yanzu yanda ya maganan aikun kula a yanda yake ba da ishara, tambayoyi yake wa shehi. To shehi, ya za ka yi da aya kaza bayan Allah ya ce kaza? To tambayar barin amsa ta. Na so da a ce amsan nan ya ba mu cike da labarin shaida, ko ma saurara ba zan ba, illa abin da zan yi in zo in ce Allah ya saka masa alkhairi da shauransu. To amma rashin kawo mana me shehi ya ce, to dole za a buƙaci to me amsan wannan tambayan. Shin maganan da shi ya ce daren maulidi ya fi daren lailatul qadri, wani yanzu zai ce to ai gashi shi ya saba da ayan alqur'ani, kafirci ne, kaza kaza ne, kamar yadda da yawa wasu suna yin haka. Sannan waye magabacin shi akan wannan maganar? To abu na farko, da dukkan girmamawa, a jawaban da Shehu radiyallahu anhu ya ce na cewa daren maulidi a wajen mu yafi daren lailatul qadri. Da yawa zaka ji suna ɗauko ayoyi irin wannan, zaka ji an ce lailatul qadri khairu min alfi shahr. Wani ma wanda ya taɓa mubalaga ya ce wannan ayoyin alqur'ani ya duk wanda ya ce wata dare ta fi ta daren maulidi, ai ta fi daren lailatul qadri, kafirci ne. Wasu ma sun yi irin wa'innan maganganun, wanda wannan gabaki ɗaya kusuri ne a ilimi, gajiyawa ne da rashin kaiwa a yanda ake buƙata a ilimi. Wato wannan ayoyi na alkur'ani da suke magana kan falalan daren lailatul qadri, babu wata aya ɗaya daga cikin su wanda ta nuna cewa daren lailatul qadri qat'an babu wani dare a musulunci fiye da daren lailatul qadri, babu. Iyakanta shine wa'annan ayoyi sun nuna falala ne kawai na daren lailatul qadri, amma ba sun yi magana ba ne a matsayin cewa wai daren lailatul qadri duk wanda ya ce wata dare ta fita ya saba da alqur'ani. A ba haka ba ne. Abinda Allah ya ce mana lailatin mubaraka, dare ne mai albarka. Sannan kuma Allah ya ga mana fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Sannan Allah ya gaya mana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da alqur'ani a daren lailatul qadri. Idan ka ce wata dare aka saukar ba wannan ba, to ka da a ce ka saba da alqur'ani. Sannan kuma Allah ya ce lailatul qadri khairun min alfi shahr, daren lailatul qadri ya fi wata 1000. Idan ka hada wata 1000 da wata ɗaya, shi kuma wannan ya fi daren lailatul qadri. Idan ka hada wata 1000 da wata da kwana ɗaya ma, ya fi daren lailatul qadri. In ka hada wata 1000 da kuma kwana da kwana da awanni ma wanda ya fita daga adadin wata 1000, alqur'ani bai karasa wannan ba. Iya wannan bayan alqur'ani ba wai a matsayin an rage kiman daren lailatul qadri ba ne, a'a, an faɗi yanda Allah ya faɗa ne. Sannan menene abin da yake faruwa a cikin sa? Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Girman daren lailatul qadri shine mala'iku suna sauka a cikin sa, hatta da mala'ika Jibrilu. To muka Jibrilu a wajen mu, idan ana bibiyan karatukan mu, musamman karatun Nujumul Huda fi ƙaun nabiyina Abdul Man da hada, mun yi bayani akan irin mukamin manzon Allah da Sayyidina Jibril. Ya kai ga Jibrilu ya zamo kaman sarkin zagi ne, wanda manzon Allah zai hau taguwa, Jibril ya riƙe masa bakinta. Ko manzon Allah sallallahu alaihi yana tafiya, shi Jibril yana baya yana masa bodyguard, yana masa kariya, ya zama mu'ayyadi ne ga manzon Allah sallallahu. Saka Jibrilu in ana maganar daren da ya sauka daren Qadri, daren Maulidi, dare ne da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin na shiga ga matsalar, ƴan uwa, wasu za su ce wannan aiki kiyasi ne, ya zan na kawo kiyasi ga nassi? To abin da nake so in tabbatar wa mutane shine ba daren Lailatul Qadri ba ne. Bayan daren Lailatul Qadri akwai dararen da ba ma Annabi Muhammad ba ne a cikin su, manzon Allah ya tabbatar da sun fi daren Lailatul Qadri. Kuma hadisai ingantattu malaman musulunci sun tabbatar, har ma wanda yake ana kallon in bai inganta hadisi ba a wahabiyanci hadisin bata karɓi ba, Albani ya tabbatar da wannan hadisin. Ga nan hadisi sahihi daga Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ala unabbi'ukum bi lailatin afdalu min lailatul qadri. Hadisi sahihi daga Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce wa sahabbai, na kuna mamakin daren Lailatul Qadri, bana ba ku wata dare ba wanda dan ba ku labari tafi daren Lailatul Qadr daraja. Dare, in ji Annabi, tafi daren Lailatul Qadri. Manzo Allah sallama da ya ga musu sai suka ce na'am ya Rasulullah, muna so mu ji. Annabi ya ce harisun harasa fi ardi khawfin la'allahu alla yarja ila ahlihi. Manzo Allah ya ce wani ne zai tashi kawai ya je ribatu, misali irin garuruwan nan da aka kewaye garin Bauchi, misali Kafin Liman, kafin ina ne, kafin ina, Da irin su Gorilere, garuruwan da suka kewaye a wannan lokacin an yi ne a ribat, mazajen yaƙi ake iba sojojin musulunci su je gari kaza su tsaya su aje tanti, su je gari kaza su zauna, suna tare ma abokan gaba kar abokin gaba ya zo ya cimma nasara a gari. Idan an zo da yaƙi da su turo wani kafin su tara wa'innan su la'alla su yi shahada. Manzon Allah ya ce mutum musulmi ɗaya da zai tashi ko a wani irin dare ne, ko da wannan daren daren menene ake cewa banfaya ne ko menene, idan har musulmi yayi kwana da wannan niyyar cewa kare musulmai, manzo Allah ya ce wannan daren tafi darajar daren Lailatul Qadri, in ji Annabi Muhammadu. Kaga zai iya kullun shi dare ɗaya, dare biyu, dare uku. Akwai sojan musulunci, duk sojan musulunci wanda ya ba da ransa don kare musulunci, to zai iya yin dare 1000, kowane dare ɗayansa tafi daren Lailatul Qadri. Gashi daga nassin hadisin Annabi Muhammadu. Wani zai ce wannan hadisin la'alla a Jawahirul Ma'ani ne, ba haka ba ne. Manzon Allah ne faɗa. Al-Imam Hakim ya ka cikin Al-Mustadrak mujalladi na 2 shafi na 90, kuma al-Imam Hakim da ya kawo ya ce haza hadisun sahihun ala shart al-Bukhari, wannan hadisi ne sahihi akan sharadin al-Imam al-Bukhari, duk da su ma Imam Bukhari ba su kawo shi ba. Sannan ya kawo al-Imam an-Nasa'i, shi ma ya rawaito wannan hadisin a cikin As-Sunan al-Kubra mujalladi na 5 shafi na 273. Sannan shi ma ya kawo a babi na 177 mai suna Fadlu Harisin Harasa, wato falalan wani wanda yake mai gadi da yayi gado ko kuma hurisa wanda aka tare shi kai fi ardin a wata gari, domin ƙasa ne da ake cikin tsoro, ya zo ya ba wa musulmai aminci. Duk kwana ɗayansa ya fi daren Lailatul Qadri. Ba ana maganin zuwan Annabi Muhammad ba. A rana ɗayan an samu wannan na gadin musulunci, wannan, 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 in sun kai 100, kowa kwanan shi ɗaya shi kaɗai ya fi daren Lailatul Qadri. Su 100n nan duka kwanan su ya fi daren Lailatul Qadri, sai da ba wa musulunci kariya. Sannan al-Imam al-Baihaqi aka cikin As-Sunan al-Kubra mujalladi na 9 shafi na 149, shi ma hadisi ya tabbatar da cewa lallai haka ne. Ibn Abi Shayba ya ka cikin Al-Musannaf nasa mujalladi na 4 shafi na 205. Sannan a cikin su Albani a ƙarshe zan buga misali da shi saboda kar wani ya zo ce hadisin nan ba ingantacce ba ne. Ya ka cikin As-Silsilatul Sahiha mujalladi na 6 shafi na 739, ya kawo wannan hadisin, ya tabbatar da cewa wannan hadisi ne ingantacce. Idan mun ce za mu tsaya wajen takharijin wannan hadisin, za mu gaji da kawowa. Akwai ruwayan Abu Huraira, ba iya wancan ruwayan Abdullahi bin Umar ba, shi ma ya tabbatar da cewa mawqifu sa'atin fi sabilillahi khairun min qiyami lailatul qadri inda al-hajar al-aswad. Mutum ya tsaya awa ɗaya, awa ɗaya dan ba da kariya wa musulunci, awa ɗaya, awa ɗaya fa, in ji Abu Huraira, ya fi daren Lailatul Qadri, ya fi tsayuwan daren Lailatul Qadri. Mutum ya kwan yana sallah a jikin Alhajar al-Aswad na sallah daren Lailatul Qadri, ba kawai daren ba, kama kwan kana sallah awa ɗaya tak. Kuma wannan shi ma ce hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a nan idan muka ce za mu yi ta kawowa, ruwayoyi suna nan daban-daban wanda suna nan da falalai na darrai. To amma a nan duk yanda ta kai ga wayannan hadisan, ga bayanai, ga bayanai, wani sai ya sake tambayan nan na ƙarshe da tambayan Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun na cewa shehu kana da magabaci? Na'am, Maulana Musa Usman Bauchi na da magabaci a game da wannan magana. Magabata ba magabaci ba. Magabaci na farko ko wasu wanda zan kawo daga cikin su wanda sun tabbatar da wannan magana, ga sunan a cikin su. Wato idan muka ɗauko a ɗaya daga cikin manya-manyan malaman nan, al-Imam Alwi Al-Maliki Al-Makki Al-Hasani, ya kawo malamai wanda sun tabbatar da wannan matsalar na wato fifikon daren maulidi akan daren Lailatul Qadri. Ba maganan mu iya mu yan tariƙar Tijjaniya a Najeriya ba ne, ba wannan maganan ake yin ta ba. Daga ciki ya kawo cewa akwai malamai wanda sun yi maganganu irin wa'annan makamantan wannan, wanda suka kawo fifikon daren maulidi akan daren Lailatul Qadri. Daga cikin su ga malami wanda za mu fara kawowa. Na'am, daga cikin su afwan, nasa alaman ya kauce mu. Afwan. To, dana so in kawo wasu malamai kafin na zo kan Ibn Taymiyyah akan shi ma irin makamancin haka da yi. To amma daga cikin su akwai malamai wanda sun tabbatar da maganar cewa daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadri, wanda a nan ya kawo mana a ɗaya daga cikin malamai ɗin nan Wato mai Janal Jannatain fi Fadlil Lailatain. Idan mutum ya ɗauko wannan littafin, ya kawo dalilai guda 21, dalilai guda 21, wanda wa'innan dalilan duka ya tabbatar da su, wanda idan ka duba ta wannan wajahin, abubuwa ne wanda ya faru a daren Maulidi wanda babu shi a daren Lailatul Qadri, wanda wa'innan abubuwan duka suna tabbatar da cewa daren Maulidi na da wani falala wanda Lailatul Qadri bai da shi. Daga ciki na farko shine a wannan daren Maulidi aka samu haihuwar manzon Allah. Ba dan Annabi ba da ba maganan daren Lailatul Qadri, na farko kenan. Na biyu, daren Maulidi a cikinsa an samu abubuwa na kushufatu, wanda in muka koma hadisai wanda sun tabbatar da cewa wannan daren hatta an yaye dukkanin malakuta samawati wal ardi. Sayyidatuna Amina alaiha salam, mahaifiyar manzon Allah, ta ga mala'iku na sama da na ƙasa da ina da ina, dabbobi sun yi magana da abubuwa makamanta, wanda wannan bai faɗa da Lailatul Qadr ba. Wanda daga cikin su mala'iku sun sauka daren Maulidin Annabi Muhammadu, har da Jibrilun, da mala'ikun sammai da ƙasai sun yi ado, sun yi mai, sun yi duka, haka ya faru. Daga cikin su abubuwan da ya faru wanda wato za mu yi ta faɗan su babu iyaka, ya ka abubuwa guda 20 da guda ɗaya a cikin su. To amma a nan a gurguje, ba zan takaita a nan in tsawaita ba. Ibn Taymiyyah ɗaya ne daga cikin malaman Wahabiyya. Ya san da wayannan ayoyin gabaki ɗaya, shine shugaba ma a Wahabiyya. Duk wayannan ayoyin ya san da su. Amma ka san cewa shi ma ya kawo dare da irin tunaninsa, ya ce ya fi daren Lailatul Qadri. Ibn Taymiyyah a wajensa daren Isra'i da Annabi Isra'i ya fi daren Lailatul Qadri, inji Ibn Taymiyyah. Kuma wannan ya sarraha, almajiransa sun tafi akan haka. Wanda suke ƙaryata daren Maulidi har suke kafirta mu, sun ma rubuta sun tabbatar. Ibn al-Qayyim ya tabbatar, sannan kuma Salih Fawzan ya tabbatar. Idan muka koma za ku ji tambayan da aka Ibn Taymiyyah. Idan ka ce sai an kawo maka nasi a na daren Maulidi, to wannan magana Ibn Taymiyyah shi ma da a buƙaci nasi. Idan ka ce kuskure ne da Ibn Taymiyyah, mu kuma na muka kafirta cewa ai ba a san Alqur'ani ba ne, to Ibn Taymiyyah shi bai san Qur'ani ba ne? In ka ce bid'a ce, to shi Ibn Taymiyyah shi ma dan bid'a ne? Ashe rashin yi wa junan mu adalci shike cutar da mu. Wannan yasa idan muka koma Ibn Taymiyyah al-Harrani, an tambaye shi, ila Shaykhul Islam rahimahullahu azza wa jalla, qal Lailatul Isra'i afdal min Lailatul Qadri. Shin daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadri? Ai daren Isra'i ya fi daren Lailatul Qadri? Tambayan da aka masa kenan. Ko daren Lailatul Qadri ya fi daren Isra'i? Fa ajaba Ibn Taymiyyah, sai ya amsa, alhamdulillah, ya ce godiya tabbata ga Allah. Amma alqailu bi anna Lailatul Isra'i afdal min Lailatul Qadri, duk wanda ya ce daren Isra'i ya fi daren Lailatul Qadri, inji Ibn Taymiyyah, fa ina arada bihi an takuna al-lailatu allati usra fiha bin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nadha'iriha min kulli amin afdala li ummati Muhammadin min Lailatul Qadri. Idan mutum ya faɗa ya ce daren Lailatul Isra'i ya fi wa musulmi muhimmanci, ya fi shi daraja akan daren Lailatul Qadri, ya ce to bi haythu yakunu qiyamuha wa du'a fiha afdala minhu fi Lailatul Qadri, fa hadha batilun. Idan ka ce tsayuwan ibada a daren ne, ya ce to ibada a daren ne, in ka ce na Isra'i ya fi, kai kuskure. Lam yaqul ahadun minal muslimina. Wa in arada al-lailata al-mu'ayyanata allati usra fiha bin nabi sallallahu alaihi wasallam, amma idan kana nufin daren Isra'i da aka yi, wanda aka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa hasala fiha ma lam yahsul lahu fi ghairiha, kuma manzon Allah ya je yayi Isra'i a daren, babu wani daraja da ya kai wannan Isra'i din da aka samo sallah, min gairi an yushra'a takhsisaha bi qiyamin wala ibadatin, fa hadha sahihun. Yace idan mutum ya tabbatar da wannan, ya cancanta ka ce daren Isra'i ya fi daren Lailatul Qadri. Wannan idan ka koma Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim al-Jawziya zaka ga wannan magana. Idan ka taso ka dangaro ka dawo baya, zaka ga wa'annan maganan. Ba iya Zadul Ma'ad ba ne zaka samu wannan maganan, akwai wannan maganan a wajen Salih Al-Fawzan, wanda shi ma ya tabbatar da wannan maganan. An masa tambaya abin da shi ma yake cewa Lailatul Qadri lailatun azima nawaha Allahu bi sha'niha fi kitabil karim, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ya kawo a cikin Suratul Dukhan, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, ya kawo cikin Suratul Qadri, ya kawo innan sai ya faɗi falalan daren Lailatul Qadri. Da ya faɗi falalan daren Lailatul Qadri, amma bayan ya gama wannan sai ya ce wa in kana lahum fiha a'zamu hazzin, lakin al-fadl wa sharaf wa rutbatu al-ulya inma salla fiha liman usriya bihi sallama. Sai da ya gama fakawa ayan Alqur'ani, sai ya ce wa Lailatul Qadri afdalu bin nisbati ila al-umma. Daren Lailatul Qadri kawai falalansa ga ibada ne ga al'umma.
Sai ce amma daren Lailatul Isra'i ya fi, saboda ga manzon Allah sallama a daren aka ja karɓo sallah. A daren aka karɓo sallah. Wannan ɗaya daga cikin malamai ne na Wahabiyya. Shi ma ba nassin Qur'anin ne ya karanto ba, kuma wannan aqidan Wahabiyya ne, dan ba malami ɗaya da ya raddiyo Ibn Taymiyyah a cikin sa. Shi Ibn al-Qayyim a zamanin baya ya tabbatar da wannan cikin Zadul Ma'ad. Sannan ga nan Salih wato Al-Fawzan shi ma ya tabbatar a cikin Majmu'u Fatawa na Sheikh Salih Fawzan, mujalladi na 2 shafi na 430, shi ma ya tabbatar da wannan magana. Shi ma yana kan fatawar Ibn Taymiyyah. Su ma izala idan mun fifita daren Maulidi akan daren Lailatul Qadri, to Wahabiyawa ko kuma yan izala ko malaman su, su kuma sun ce daren Lailatul Isra'i yafi daren Lailatul Qadri. To idan haka ne, menene laifin maganan mu bayan mu namu ma shine uwa? Idan har da abin da suka bi ne na kiyasi na cewa ai daren Lailatul Isra'i an yi Isra'i da manzo Allah ya kai daren haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Saka to wannan maganar Maulana Sheikh Usman Bauchi da ya faɗa magana ne wanda tana nan da mafuskanta, wanda bari mu cike da maganan ƙarshe sai mu yi addu'a insha Allah. Na'am.
Mutunci ko wulakantawa babu.
Kuma nuna masa hujjoji.
A wata rana an ɗauko mu daga cikin garin Maka za a kai mu Arfa, daga Mina za a kai mu Arfa, duk muna mota ɗaya. Akwai Sheikh Tijjani Bala Ƙala Rawi, akwai Sheikh Dahiru Usman Bauchi, akwai ni, akwai wasu malamai, manyan malaman Najeriya. Direban ya ta dawurura, ya ta zagayawa da mu, aka rasa heman mu. Sai na ce to akramakallahu, tunda mun rasa heman mu, mu yi addu'a mi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, Allah ya bayyana mana da inda heman Najeriya take.
sallallahu alaihi wasallam.
Masu addu'a kowa ya yi. Can bayan mun kammala addu'a bai fi minti 3 ba zuwa 5, sai ga Alhaji Kabiru ɗan gidan sarkin magana na Funtuwa, wanda shine sarkin alhazai a yau. Sai ga shi da harami kusa da hemanmu ta Najeriya.
Allah ya karɓi roƙo.
Sai Sheikh Dahiru Usman.
Na'am, laifin daɗi ƙarewa. To shikenan, a nan da ya ƙarshe ya yi jawabi ne na wato tsakanin abin da ya faru, suka yi salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan sun yi salati sun ɓata, sai suka samu wani wanda ya kama sunansa, sai ya musu ishara ga yadda tantin 'yan Najeriya suke. To a yanda ya faɗa sai shehi ya juyo cikin murmushi sai ke ce masa, ai salatul fatih da na yi kun ga gashi mun samu yanda muke mun dawo. Sai shi kuma ya ce, a shehi, ai salatul Ibrahim yadda muka yi ne. To shehi bai kara a nan ba, aka yi dariya aka wuce a cikin jawabi. To a nan ba wani abu ne face raha ne irin ta Maulana Mushrik Usman Bauchi. Na biyu kuma a mu a wajen mu dama duk salati ɗaya ne, salati ɗaya ne. Zaka yi zuwa ka sauke Alƙur'ani, wani kawai istighfari zai yi ɗaya, Allah ya amsa addu'arsa kuma kai barnaka, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Saka anan iya in ya nuna wani abu ba wani abu yana ba face mu a wajen mu duk wani salati wa Annabi mun inganta shi, muna yi kuma kowane iri. Sai dai kuma ba wannan ne zai sa mu ce yanda wani ya fahimci abu haka muka fahimta ba. Kuma duk malaman duniya wanda suke ce salati wa Annabi sallama salatul fati kaza ne, suna da nasu salatin. Kowane malami da salatin da ya wanda ba Annabi ba ne yayi. To idan ko haka ne, dan Allah yaya zami? In dai haka ne ya zami? Kowane salati in kai wa Annabi mu a wajen mu karɓaɓɓe ne. In yau dan izala in dai zaka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ka kawo kuma wa alihi, in salatin da shi a suke yi Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, daɗin sa nake ji. Ya sha da yawa in ina wajen taro, wani abin da suke birge ne in ana taro kawai kaji an ce a salawat, sai kaji an ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wallahi daɗin salatin da nake ji. Na taɓa zuwa taro wanda a wajen akwai 'yan Shi'a, ina magana kan manzala kawai na ji wani ya ce asalawat, kawai sai na ji an ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To mu duk salati in mutum zai yi, in dai wa Annabi ne ya mana daidai, domin Allah ya ce kawai ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sannan kuma sahabbai sun yi salatin, sun rawaito Ibrahimiyan nan ba ruwaya ɗaya ba ne, kowane sahabin da ya rawaito Ibrahimiya kowa da irin yanda yake kawo ta.
Saka salatul Ibrahimiyya, 'yan uwa, ba ta lafazi ɗaya wanda ta zama lafazi ne muttafaq daga Annabi Muhammadu. Kowane lafazin ta lafazi ne wanda yake shi lafazin kansa ijtihadi ne, ba wai lafazan ne aka ciro ta yanda lafazin kowa ya kawo, a'a. Wannan zai kawo da ruwayansa da lafazi kaza, wannan an rage, wannan an ƙara, wannan an rage, wannan an ƙara, wannan an yi kaza. To amma dukka dai daga Annabi take. Shi kuma umarnin yin salatin daga Annabi ne. Sahabbai sun yi salati irin iri irin nasu, irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Sayyidina Ali ibn Abi Talib, irin su Sayyidina Abubakar da makamantansu, da dukkanin malaman hadisi, da duk wani malami a duniya, ko dan izala kake, ko dan shi'a kake, ko dan mene kake, kayi salatin da ba Ibrahimiyya ba, to menene laifi a ciki? Saka alhamdulillah, na ji daɗi da yanda shi ya fahimta. To sakonsa na ƙarshen wanda ita ce a ciki shine wannan maganar da idan sake nanata ta. Na'am.
To irin wa'innan dattijai, do Allah, ni ba ina musun hanyar da yake a kai ba. Ni in an tashi lissafa jagororin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya, to da izinin Allah ba zan wuce na kaza ba. To amma dai ni ba ni da ra'ayin in an zo da awa kiran wasu zuwa a nuna abin da suke kuskure ne, a riƙa kira zuwa ga cin mutunci da wulakanci ko aibantawa. Wanda duk kake ma haka ba yanda za a iya fahimci karantarwar da kake yi.
To alhamdulillah, anan 'yan uwa musulmi, musamman mu yankinmu na Hausawa, matsalolinmu namu ya fi muni idan muka yi duba da wasu ɓangare. Babu wayin da aka raina a wannan zamanin fiye da malamai. Alhamdulillah, su Maulana Sheikh Usman Bauchi su sun yi rayuwansu sun gama ga Allah. Babu wani wanda zaka gani batijjani ko kuma sufi na Allah wanda zaka ga yana iya kallon su ya zage su. Su dukkaninsu wannan wani abu wanda yake tsakanin shehunai dama wa'innan su zakaru ne, manya ne, amma kowa koyi ne. Irin su maulanmu Khalifa Ishaq Rabi'u, irin su maulanmu Shu'abul Fathi Al-Yarwawi Maiduguri, irin su maulanmu Sharif Ibrahim Saleh, irin su maulanmu Sheikh Aminu Amir Al-Auliya, irin su maulanmu Sheikh Ado Musa, maulanmu dukkanin shehunanmu Sheikh Jafar Katsina, da irin su shehunanmu na kowane ɓarayi, su sun gama ga Allah lafiya. Wanda kuma suka rage mana su ne a yau irin su maulanmu Sheikh Usman Bauchi, maulanmu Sheikh Ibrahim Saleh, wanda kullum muna fatan Allah ya sa musulmai su gane ajiyan da Allah ya ba su. Wallahi irin tsagwaron ni'ima idan ka kalla, ka kalli kawai Sharif Ibrahim Saleh, ka kula da wani hadisai ne na Annabi a tare yake ɗauke da su, yake kare su a wannan zamanin. Larabawa da Turawa, Chainawa sukan zo suna neman wannan ni'imar, amma mu a nan Hausawa ba mu san ni'imar da Allah ya mana ba. Mu duba Maulana Sheikh Usman Bauchi, wanda shine malami na ɗaya a cikin Hausawa da ya shiga wannan tarihin Columbus ɗin, ya tabbatar wa duniya abinda ba a samu a zamanin ba. Ya cika shekara 100 cif iya shekarunsa. Yau ko Kirista ne kai ba pagan ya shekara 100, ka san wannan ba abokin tsarinka ba ne. Balle wanda yake mai kiyaye Alƙur'ani, wanda a yau ana maganin Alƙur'ani, Alƙur'ani, to ba inda za ka je sai wajen Maulana Sheikh Usman Bauchi. Amma a yau ka ga musulmi wani ya tashi a tasha, wani ma ba a san iyayensa ba, wani ma ba a san ba wanda aka san shi ba, ba a san ma daga ina yake ba, Allah shai babu shi, ba komai ba, ba kowa ba, amma zai buɗan baki ya kudunduma ashar, ko ya yi zagi, ko ya yi ɓatanci, ko ya cin mutunci, ko su magana da ilimi, mutum ya tsoma baki. Maganan Ahmadu Bamba, Allah gafarta masa, na garin Kano, yana cewa wato a Malam Ahmad Bamba haddasana kenan, yana cewa akwai gaskiyar da tafi ƙarfinka, akwai gaskiyar da tafi ƙarfinka, akwai gaskiyar da in ta fito a bakinka ka ɓata ta. To amma saboda neman girma da wani abubuwa makamantan wannan, daga mutum yana ta kafafi, yana ta kababa, nema yake yi shi ko ba mene, an nuna shi a ce ka ce kaza. To wallahi wannan akwai haɗari a cikinsa. Duk wanda ya san darajar iyayensa zai kiyaye darajar iyayen wasu. Balle in kana da jagora, zaka kiyaye jagoran wasu. Ba ka so a zagi naka ba in dai jagoran ka na da kima. Shi yasa wasu sun zage mu zaka ga ba mu iya ramawa, saboda me yasa? Kai ka san mu ne ka zage mu, ya za mu yi mu zage ka? Wa kake da shi da mu zaga? Babu. To amma hadarin da musulmai suke ciki, musamman arewa, kuna ganin yanda harkan fim yake faɗi, harkan fim ya zamo ruwan dare.
Wanda ina ga Allah ya kiyaye, nan gaba, wallahi nan gaba sai an samu malamai masu hawa mimbarin Juma'a kuma suna cikin fim, domin ya zama sana'a. Akwai sana'o'in da ba su kai fim ma tsafta ba, akwai sana'o'in da ba su kai fim mutunci ba, domin shi harkan fim mafi saukin abu mutum zai zama celebrity, zai faɗa kuma wasu za su ji, za su ɗauka. Amma mu a yankinmu na Hausa sai ya zamto duk wani abu wanda zai zamto za a samu alaka da mutane, ba nema muke mu gyara ba, sai dai muke nema ne mu lalata. Wannan yasa ya zamto kowa ya zamo mutabayin. Da iya samun saɓanin ra'ayi da saɓanin aƙida, amma akwai abubuwa wa'inda ya kamata a kiyaye su. Wa'innan abubuwan su ne musulunci. Ya kai ga gaban da ke tsakaninmu ya fi gaban da ke tsakanin musulmi da kirista. Wannan abin kowa yana gani. Dole ne a san irin yadda za a gano wannan abin. Dalili ko shine, ku duba kwana abin da ya faru a kudu. Wata yarinya haka kawai akan hanya, irin masu prank ne ko comedy ne, suka tare ta. "Menene sunan ki?" Ta faɗi sunan musulmai. Ga ta nan tsirara, nonanta a waje, cikinta a waje, wandonta wani iri. Musulma ce take, ce ita musulma ne. Shi mai hiran sai ya zama very shock saboda kirista ne. Sai ce, "To in ke musulma ne, ya zan yi in yadda ki karanta min Qur'ani?" Sai ta ɗauko Fatiha ta karanta. Sai ce ai ya saba jin wannan, la'alla speaker na kai masa masallaci. Sai ta ɗauko daga Bakara ta dinga karanta Qur'ani tiryan tiryan, tana karanta Qur'ani da zaƙin muryarta tana karantawa. Abun mamaki, wallahi lokacin hawaye kama na ta kirista ne. Na ci ikon Allah, Allah ana ta rubuta, "Allah ya baki nasara, Allah ya taimake ki musulunta, Allah ya taimake ki musulunta." Bayan sati ba wanda ya ji labari, yankin Yarbawa take. Kawai sai muka ganta da kaya sutura mai kyau, ta sako da himar da komai, kawai tana bidiyo: "Ina ba wa musulmai haƙuri, ina ba wa musulmai haƙuri, shigan da na yi bai yi kamata ba, bai cancanta ba, ga irin shigan da daga yau in Allah da zan na yi, zan yi kaza, zan yi kaza." Ta ja hankalin mutane, masoyanta da yawa wanda suke wannan shiga mai munin sai suka daina yi. Daga baya ko sai aka ji labari ashe malamai ne suka yi kira, suka nemi yanda take, suka je suka same ta, aka tara donation na naira miliyan 2, aka ce ga wannan ki sai sutura. Mun ji daɗi amma mun yi baƙin ciki, ƴar uwanmu musulma tana wannan shigan. Idan babu ne, dan Allah ga wannan. Suka faranta mata rai. Kana tunanin wani ya isa ya zo nuna mata cewa musulman ƴan uwanta ba sa son ta? Wani zai ziga ta ta shiga wani fasikanci? To mu ba haka muke ba. Idan mutum yayi abin da ba ma laifi ba ne, kawai sai a ce wai a fim wata ta yi kaza, a fim, a fim, kalmar ma da zai zamo ba ma kawai kai wani hawa mimbari ya kafirta ta, ya tsine mata, ya tsine ma yan uwanta, ya tsine kai gaba ɗaya, sai tsine musu. Ta yaya za su fahimce ka, yan uwa? Manzo Allah ya samu kafirai, amma manzo Allah ya ce, "Izhabu fa antum mutlaqa." Manzo Allah ya suka ce, ya ce, "Me kuke ma tazunnuna anni fa'ilun bikum?" Suka ce, "Ahun karimun ibnu akhin karim, kai dan uwa ne na gari, dan dan uwa na gari, kai kaza ne, kai kaza ne." Manzo Allah ya ce, "Ku je, antum mutlaqa." Annabi ya jawo su jiki. Irin su Abu Sufyan, irin abubuwan da suka yi in ka ji ai zaka yi mamaki. Irin su Muawiya sun yi, sun yi, sun yi, amma karamci na annabi ya jawo su jiki. To dole mu canza usulubi na da'awa. Idan ba haka ba, za ta kai lokacin da cewa kowa sai ya shiga halin da ake ciki a wannan yanayin. Yanzu halin da ake ciki gashi ƙasa yayi tsanani, amma hankalin kowa na kan wani waje. To la'alla inda hannun 'yan siyasa ne wajen irin wannan abin, Allahu a'lam. In kuma da halin wasu ashrar ne, in kuma ubangiji ya nufi wani hali ne da Najeriya ta shiga ciki, musamman yankin arewa, to Allahu a'lam. Mu dai za mu yi ta annabi salati, Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo al'umma sauƙi, Allah ya haɗa kan al'umman musulmai. Irin wa'innan kuma salo na shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, to tabbas ina gaya muku, wallahi ko mu da muke radde-radde da irin wannan kalmomin ne, sai dai ƙarshen shekara ma ga mu mun kai ziyara. Domin maganar da ya faɗa maganganu ne wanda za su kawo haɗin kan musulmai, kuma za su tabbatar da mai gaskiya a tabbatar masa da gaskiyansa. Amma a yi magana yadda za a canza gaskiya, a juya ta da ƙarfin tsiya, a mai da kuma ita rikici, to wannan shi abin da ba za mu lamunce ba. Duk wanda ya kowa za mu tanka masa a ilmance insha Allah, ba tare da mun kula da abin da yake ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh Nasir Ado Musa kenan, Nasiru Sunna, aka saurara a yayin da ya yi tsokaci game da maganganun da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun Izala ya yi, wanda ya ce sun tattauna da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi akan maganar daren Lailatul Qadari da daren Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji hujjoji dai da Sheikh Nasiru Sunna ya bayar a game da maganganun da shi Sheikh Yusuf Rigacikun ya yi. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.